Assalamu alaikum, barkanku da shigowa wannan channel na Mr. Abdul Crypto. Idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma share, ɗan uwa su ma su amfana da wannan sabon abun da muka zo muku da shi. Don haka wannan mining ɗin, ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe har zuwa inda za ka yi KYC saboda ka fahimce shi, kar ka zo ka tsallake wasu abubuwa. Insha Allah ku biyo mu cikin bidiyon nan ku ga abin da muka zo muku da shi.
Application ɗin, ka danna haka ya kawo ka Play Store, ka danna link ya kawo ka Play Store, sai ka installing ɗin application ɗin. Gashi ya gama downloading, sai ka danna open. Ya buɗe, gashi ya buɗe, ka yi allow, ka yi allow. Kawo ka nan wurin, abin da za ka yi, sign register za ka yi, no account yet. Sai ka danna kan no account yet ɗin nan, zai kawo ka fuska kamar haka. Sai ka zo ka sa email ɗinka, ka sa password, ka sa password ɗinka, sai ka danna register. Bari mu sa namu ku gani. In ka gama dannawa, ka danna, zai kawo ka fuska kamar haka. Zai kawo ka "You must use real name to receive coin, full name." Sai ka zo ka sa asalin sunanka a nan wurin. Yanzu bari mu sa sunan da za a yi amfani da shi a nan. In sa, sai ka nema username ɗinka ka sa. Bari mu nemi wani username mu sa tunda wannan gwadawa muke. Sai mu sa username. Yanzu gashi mun sa wannan username ɗin, sai ka zo ka danna confirm. Ya ce ma "Please wait, referral code." Sai ka sa referral code ɗinka na wannan wanda zan ajiye muku a description da ga referral code ɗin. Sai ka sa referral code ɗinka. Gashi wannan na sa referral code ɗina wanda ya gayyace ni kenan. Sai ka danna continue. Gashi kana danna continue, ya ce ma "Accept the keeping my account recover, keep secure and solely." Sai ka danna nan. Ka zo ka danna nan wurin, ya zo ya zama green ɗin nan. Shine yanda za ka yi kenan. Sannan wannan ka zo ka yi copy ɗin wannan, ka nemi wuri ka rubuta shi, zai zama kaman passphrase ɗinka kenan wannan. Kun ga sun ce ma "Account recovery key, you can reset password by using your account recovery key. Please do not share it with anyone." Sai ka yi copy ɗin shi. Yanzu kun ga mun yi copy ɗin shi, sai ka nemi wuri ka yi paste ɗin, ka ajiye shi. Sai ka danna, ka zo ka shiga nan da aka sa continue. Gashi ya kawo ka fuska, kun ga gashi nan an sa start, sannan sa mining for better future sauransu. Amma kamun ka manta, kar ka manta da Allah ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyo irin waɗannan masu faɗakarwa a wannan channel mai suna Mr. Abdul Crypto. Sannan abu na biyu shine gashi nan za ka yi follow nasu a Infinity Pro ɗin nan, ka zo ka yi follow nasu a Telegram, wannan a Twitter, wannan a Telegram ɗinsu. Ka yi joining na team ɗinsu, shi ma yana da muhimmanci sosai. Abun da za ka yi na biyu, sai ka zo ka danna. Sai ka zo ka danna start. Gashi ka danna start.
A lot of people don't have money, so don't force yourself. After all.
Kun ga ad ɗin ya ƙare kenan. Bayan ad ya ƙare, kun ga gashi nan mining ɗinka ya riga ya fara kenan a cikin wannan application ɗin. Kun gani, every 23 hours, 24 hours za ka ringa zuwa kana danna mining a cikin wannan. In kana so yanzu ka gayyaci mutum saboda ka ƙara samun more earnings, sai ka zo ka danna nan wurin. Alamu yanzu sun rufe wurin, baya amfani. Sai ka zo ka danna wurin layi guda ukun nan, gashi nan ya buɗe kamar haka. Gashi an rubuta ga team ɗin nan, sai ka zo ka shiga team ɗin nan. Gashi ka shiga team ɗin nan. Kun ga ga referral code ɗinka kenan wanda za ka dinga tura wa mutane in za su buɗe su tabbatar sun sa saboda su samu bonus. Ga inda za ka yi kuma in za ka tura, kawai sai ka danna nan share. Ka danna share ɗin nan, sai ka tura wa mutane ko a WhatsApp ne ko a wani wuri saboda su ma su fara wannan mining ɗin.
Ga wurin wallet ɗin ka ga history ɗin wallet naka, za ka abun nan kaga "This is the in you have mine rewarded. Thank you to your team and will be transferred to mainnet when your member have completed their KYC." Abun da suke nufi shine sun gode sosai da joining team ɗinsu da kai, sannan sun ƙara ma thanks, and then we will be transfer mainnet. Za a tura coin ɗinka zuwa mainnet, amma sai idan sauran membobin sun gama complete na KYC. Abin da suke nufi kenan, KYC now is available. Ana yin KYC kenan. Kun ga abin da kuma "This is the verified amount of in coin. After successful verification, this amount will be judicially unlocked according to the schedule." Nan suka zo suka ce ma "Ready to withdraw 00 is the any approximate of the amount that is available of transfer your mainnet wallet. You will complete all steps on mainnet checklist and KYC." Duk waɗannan sai an yi KYC a su. Sannan kun ga alamun withdraw, ga history ɗinsu a nan. Wannan duk ba ruwanka da shi. Sannan ga wurin mine in, wannan wurin kun ga shi ma wurin mining ɗinsu kenan. Hash rate ɗin da za ka dinga gani, booster, reward booster, ga shi waye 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 booster. In kana son ka yi boosting da sauransu, sai ka gayyaci mutane. Sannan ga utility ɗinsu, in kana son ga utility ɗinsu, sai ka shiga nan ka duba. Ga profile. Bari mu je muku yadda ake yin KYC ku gani. Ka danna profile. Kana danna profile, zai kawo ka nan wurin. Kun ga ga sunanka, ga email ɗinka, ga account type ɗinka, normal user, ga social network ɗinka none. Sannan sun ce maka verify KYC, verify KYC. Yanzu idan za ka yi KYC, sai ka danna submit. Kun gani? Kowa duk wanda dai ya saba yin KYC ya san inda ake yin KYC. Nan sai ka sa country, nan your name, nan birthday ɗinka, nan sai ka yi uploading na ID card photo front, na uploading na your image. Za ka zo ka yi uploading na image ɗinka, na hotonka nake tunanin, eh, upload your image na hotonka a wurin, sai ka zo ka yi uploading. Shi kenan, ka riga ka gama. Sai ka yi submitting na KYC. Yanda ake yin wannan KYC kenan. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Iya abun da nake tunanin za mu nuna muku kenan a cikin wannan bidiyo. Sauran update ɗin an samu. Sorry, sannan ga spend ɗin nan, nan wurin in kana da buƙata za ka shiga ka abun nan ka dinga spending, shi ma kana samun wani reward. Kana samun wani reward shi ma a ciki. Every 24 hours you will get four spend after next mining. Duk every 24 hours za ka dinga zuwa ka danna nan, kana ɗan samun wasu ɗan zero coin ka zero coin ma two ne ka samu, duk dai za ka dinga dai rage ta shi ma da wannan spend ɗin yana da kyau. Amma majority ka samu dai ka yi inviting na mutane saboda hash rate ɗinka ya ƙaru, ka samu mining naka da abun nan. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.